Tattauna da ƙarshe an yarda cewa ƙarin an rage, kuma su kuma za a yi musu ƙarin albashi.
Comrade Waye ya ce samar da nagartattun al'umma cikin harkokin siyasa shine kaɗai mafita wajen magance tarin matsaloli da Najeriya ke fuskanta a wannan lokaci.
Ƙungiyoyin farar hula guda 13 sun yi watsi da batun shigar da tsarin maslaha wajen fitar da ɗan takara a cikin ƙudurin gyaran tsokar dokar zaɓe ta ƙasa. Ƙungiyoyin sun haɗa da Yiaga Africa, sai cibiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa, da cibiyar kula da masu buƙata ta musamman, da gidauniyar Zabiya ta ƙasa, sai wata ƙungiya mai suna Clean a taƙaice, da cibiyar kafafen yaɗa labarai da al'umma ta ƙasa, da kuma asusun tallafa matan Najeriya da dai sauran ƙungiyoyi. Kazalika an cicciki matakin da majalisar dattawa ta ɗauka na shigar da tsarin maslaha wajen fidda ɗan takara kamar yadda yake ƙunshi a cikin wata sanarwa da suka sanya hannu a ranar Laraba, sa'o'i kaɗan bayan da 'yan majalisar dattawa suka yi gyaran fuska ga dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya ki amincewa da ita. Ƙungiyoyin farar hula suna tsarin a matsayin wanda ya saba wa ƙa'idojin demokuraɗiyya, wanda kuma zai haifar da tauye ra'ayin jama'a da kuma keta haƙƙin masu sha'awar neman takara a tsakanin jam'iyyu.
To yayin da ƙungiyar farar hula Najeriya suke kokawa kan shigar da tsarin maslaha wajen fitar da ɗan takara, su kuwa ƙungiyar gwamnati ta ƙasa ta yaba majalisar dattawan Najeriya kan cire sadarar zaɓen 'yar tinke daga cikin ƙudurin gyaran dokar zaɓe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake aikewa da ita ga zauren majalisar. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi ya bayyana gamsuwar gwamnonin bayan ganawar da suka kammala da asubahin wannan rana a Abuja. Sai dai sun yi kira ga majalisar wakilai ta gaggauta yin abin da ya kamata yayin da majalisar dattawa ta tura wa shugaban ƙasa gyaran fuskar da ta yi wa dokar domin amincewarsa. Da yake magana kan batutuwan da suka shafi cire tallafin man fetur, shugaban ƙungiyar gwamnoni na ƙasa ya ce za su gana da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya domin tattauna hanyoyin da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Gwamna Fayemi ya ce kamfanin man fetur na ƙasa shine ke da hurumin ɗaukar mataki akan cire tallafin mai.
A dai ɓangaren na zaɓe, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta gargaɗi jam'iyyun siyasa da za su shiga zaɓen da za a yi a jihohin Ekiti da Osun da su kasance masu biyayya ga dokokin da kundin tsarin mulki ya shimfiɗa wajen fitar da waɗanda za su yi musu takarar kujerar gwamna a jihohin. Da yake jawabi yayin wani taron masu ruwa da tsakiya Abuja, shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya tabbatar da cewa hukumar na son haɗa kai da jam'iyyu domin tabbatar da gudanar da ayyukansu cikin 'yanci da kuma bin tsarin tafarki na gaskiya. A nasa jawabin, shugaban gamayyar jam'iyyun siyasa a jihar Yabagi Yusuf Sani ya yi kira ga shugaba Buhari da ya sanya hannu akan dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska ba tare da ɓata lokaci ba.
To yayin da shugaban hukumar ta INEC ke ganawa da masu ruwa da tsakiya can Abuja, su kuwa 'yan jam'iyyar PDP reshen jihar Ekiti sun gudanar da wata zanga-zanga sakataren jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja bisa zargin cewa an yi maguɗi wajen gudanar da zaɓen fidda ɗan takarar gwamna a jihar. Da yake yi wa manema labarai jawabi yayin zanga-zangar, Honorable Titilayo Olabi ya yi caki matakan da aka yi wajen fitar da ɗan takara bayan da cewar ba gudanar da wani zaɓen fidda ɗan takara ba ranar Asabar ɗin da ta gabata. Da yake jawabi ga masu zanga-zangar, mataimakin sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Ihuta Amore, ya tabbatar da 'ya'yan jam'iyyar cewa za a tabbatar da adalci wajen fitar da ɗan takara.
A jiya ne jigon jam'iyyar APC na ƙasa Bola Tinubu ya nemi afuwa kan kalaman da aka danganta su game da katin zaɓe na dindindin. A ranar Talata ta gabata ne dai Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su duba halin da katin zaɓen suke ciki. To sai dai kuma kalaman nasa ya jawo martani daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC, inda ta bayyana cewa wa'adin katin zaɓen bai ƙare ba. Hukumar ta ce waɗanda suka yi rajistar zaɓe ba su da buƙatar sake sabuntawa wajen rajista daban, kasancewar za su iya ci gaba da yin aiki da shi har sauran zaɓuka masu zuwa. A martaninsa, Tinubu ya yi ta hannun mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Tunde Rahman ya nemi afuwar kalaman da ya furta, wanda ya ce hakan ya haifar da rudani a tsakanin 'yan ƙasa.
To a ɓangaren tsaro kuma, rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta tabbatar da cafke wani mutum mai suna Oyedele Joseph da matarsa Elizabeth Joseph bisa zamun su da laifin kutsa kai cikin wata makaranta mai suna Toyon ba bisa ka'ida ba a ranar Talata. Jami'in hulɗa da jama'a nan don 'yan sandan jihar DSP Abimbola Oyeyemi, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, ya ce wasu 'yan jagaliya su ne suka kai wa ɗaya daga cikin malaman makarantar Thomas hari saboda ya doke ɗanso mai suna Joshua Joseph, ɗan aji uku a babbar makarantar sakandare da ke jihar. Ya ce bincike na farko da aka yi ya nuna cewa Malamin ya doki ɗalibin mai suna Joshua Joseph, inda ya je gida sar da iyayensu cewa malamin ya lakaɗa masa na jaki, wanda hakan yasa suka yi hayar 'yan daba da suka farwa malamin. Ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Lare Bankole ya ba da umarnin a zaƙulo waɗanda suka aikata laifin domin gurfanar da su a gaban shari'a.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanin mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin saka labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715.
Sai kuma hasashen masana
Iyalan Alhaji Wada Umar Ƙarayi da na Alhaji Yahuza Abdullahi Ibrahim
suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu.
Alhaji Sha'aibu Wada Ƙarayi da amaryarsa Hajiya Fatima Yahuza.
Za a ɗaura auren ne a ranar Lahadi 23 ga watan Janairun shekarar 2022 da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za a haɗu ne a gidan Alhaji Wada Ƙarayi a kuma Ruguntsuma.
Goya Road, ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsina.
Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
Sanarwa daga MD Kademi Stores, Alhaji Nura da Tirogo.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawowa. Kada ka sha'afa, kana tare da mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla, kuma kana da damar sauke manhajar Arewa Radio da ka shafin Play Store da kewayin hannu domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An rantsar da Adama Barrow a matsayin shugaban ƙasar Gambia a karo na biyu bayan da kotun ƙolin ƙasar ta amince da sake zaɓensa. Mr. Barrow ya taɓa yin aiki a matsayin mai gadi a London. Ya kayar da Yahya Jammeh a zaɓen shugaban ƙasa na ƙarshe a shekarar 2017. Jam'iyyar adawa ta United Democratic Party ta kalubalanci sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar 4 ga watan Disamba, wanda Mr. Barrow ya lashe kashi 53 na ƙuri'un da aka kaɗa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, a ƙoƙarin da gwamnatin jihar Lagos take yi domin ganin ta sassauta cunkoson ababen hawa da ake samu a yanzu haka, gwamnatin jihar ta sayi wasu sabbin motoci guda 10 na zamani waɗanda za su iya bin titin jirgin ƙasa. Gwamna Babajide Sanwo Olu shine ya bayyana haka, inda ya ci sabbin motocin ƙirar Talgo suna yin gudu na tsawon kilomita 330 a cikin sa'a ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Najeriya ta lallasa Gini Bisau da ci 2-0 a birnin Garoua, inda ta zama ƙasa ɗaya tilo a gasar cin kofin Afirka da ta lashe dukkanin wasanninta na rukuni uku. Mai horas da ƙungiyar Austin Eguavoen ya yi canje-canje takwas a wasan da suka doke Sudan. Umar Sadiq ne ya fara cin ƙwallo jim kaɗan bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, yayin da William Church ya tabbatar da nasarar bayan da ya zira ƙwallo a raga sakamakon taimako da ɗan wasa Moses Simon ya yi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, daddar Allah ranar yau rana nan kawai da kuma jasacen Filato da Azara a Bauchi da Kankara a Katsina za su kasance cikin hasken rana bisa manan Celsius na 23 zuwa 26. A kudancin Najeriya, Kalaba, Cross River da Umuahia a Abia za su kasance ne cikin matsakaici na gajimare bisa manan Celsius na 31, yayin da Badun a Oyo zai kasance cikin hasken rana bisa manan Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Algiers a can ƙasar Algeria da Dakar a can Senegal za su kasance cikin hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 27. To, saro gabaki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanun labaran da kuka ji.
Ji cewar an samu daidaito tsakanin hukumar Karota da kuma matuƙa baburan a yin saho kan ragin kuɗi da suka samu, inda halin yanzu za su riƙa biyan ₦5,000. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma TUC za su fara gwada zanga-zanga domin nuna adawa da batun cire tallafin mai a cikin watan Fabrairu mai zuwa. Ƙungiyoyin farar hula guda 13 sun yi watsi da matakin majalisar dattawa na shigar da tsarin maslaha wajen a cikin ƙudurin dokar zaɓe ta ƙasa kenan da aka sake turawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da ƙetare kuwa, an rantsar da Adama Barrow a matsayin sabon shugaban ƙasar Gambia karo na biyu. Kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo. Kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo, kar maganar kenan a yau Alhamis daga ita sai Juma'a. Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran. Sunana Abdulmumin Abubakar da Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.